Don ku yi hankali. Sai Allah ya ce ha antum ulai.
ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala ce ha antum ulai, ga kunan ku ɗinnan, tuhibbunahum, kuna nuna masu ƙauna. Ita cewa Allah sarki, ai yana da amana, ai yana da ƙoƙari, ai ƙarfi gare shi, yanzu na rabu da wanda ya zai samu wani kaza kaza. Ha antum ulai tuhibbunahum, Allah ce wala yuhibbunakum, su kuma ba su ƙaunar ku, ba sa son ku. Akwai daga cikin kafirai waɗanda su kuma ba su ƙaunar ma su ga musulmi kwata-kwata. Wani ma bai san ma ya ji sunan musulmi balle musulunci. Ko kuma kuna nan kuna nuna musu soyayya. In maza ne ka ji ana cewa ai Chelsea number kazansu ni ne shine fan ɗina ko shine mene suke cewa ne. Suna zaɓen wasu 'yan ƙwallo, suna zaɓen wasu 'yan dambe, suna ce ƙaunar su suke, a halin waɗannan 'yan ƙwallon ko 'yan damben ba sa ƙaunar ma su ji an ambaci sunan musulmi. Yuhibbunahum wala yuhibbunakum, kuna son su amma su ba su ƙaunar ku kwata-kwata, ba sa ƙaunar su ji labarin ku sam. Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa tu'minuna bil kitabi kulli, kun yi imani da littafin su, kun yarda cewa Allah ya aiko musu manzo, Allah ya aiko musu littafi da za su bi, amma kun yarda, amma su kuma ba su yarda da littafin ku ba, su yarda da littafin ku ba, ba su ma yarda da manzon ku ba. Wannan abin bai balance ba. Ko kuna son su, su ba su son ku. Kun yarda da manzon su, su ba su yarda da manzon ku ba. Kun yarda da littafin da aka saukar musu, su ba su yarda da littafin ku ba. To har na menene wannan soyayya? Allah tabaraka ta'ala ce wa idza laqukum, inda za su haɗu da ku, qalu amanna, sai su ai mun yadda, mu ma mun yi imani, ai mun yadda da annabin ku, ai mun yadda da littafin ku, amma ƙarya suke a can cikin zuciyarsu. Kamar da Allah yake cewa ne wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. In suka haɗu da ku su ce ai su ma mu'mine ne, amma suna haɗuwa da abokanin shirkarsu sai su ce ai isgilanci muke wa musulmai, rabu da su da Allah, muna tare da ku. Su ce su ma mushrikai ne. Amma me yasa suka gaya muku su ma musulmai ne? Hajiya ina son musulunta, kullum za ta ce miki tana son ta musulunta, amma ta ki musulunta. Wallahi ina son addinin ku ɗin nan kaza kaza, kuma ƙarya take yi. Akwai waɗanda ƙarya suke yi, su ne mafi yawa. Muna magana kan aglabiya ne, ba mamaki a samu wanda suke da gaskiya, akwai su a cikinsu, a cikin ahlul kitab akwai waɗanda suke masu gaskiya ne. Idan Allah ya fara magana kansu kuma sai ka ji kamar dai ka arau. Amma waɗannan ana magana kan maƙaryatan ne, maƙiya Allah, maƙiya addinin Allah. Allah tabaraka ta'ala ce in suka haɗu da ku sai su yi su ma mu'mine ne. Wa idza khalau, in suka keɓanta yasu yasu daga su sai su arna yasu yasu, abdu alaikum anamila, sai su riƙa ciza yatsa a kanku, suna ce Allah kai mu lokaci kaza, a dan dai kaza, kai ai na misin kaza, da a ce na yi kaza da na musu kaza. La ilaha illallah. Kaji kuna zama da mutane tsakani da Allah, amma su kullum fata suke su ga menene zai cutar da ku, ko da ta hannunsu ne za a iya ba su guba masu zuba muku abinci.
Mutum yana karanta jaridu da wasu abun da za ka ji cases, wato lokuta da dama za ka ci cewa houseboy ya kashe matar gida, ya gunduwa gunduwa da ita, ya sa ta a cikin buhu, ya haƙa rami a bayan gida ya rufe. Sai an kamo shi shine a hankali hankali al'amarin ya tono. Suna yin haka, kuma duk amana ce take sa muke sakin jiki da su. Kafiri ba shi da amana, ba shi da amana. Dole kuka amincewa kafiri, shi fata yake wata dama ta samu da zai cutar da ku, sai su riƙa ciza yatsa. Allah tabaraka ta'ala ce kul, ka ce musu mutu da ghaizikum, ku mutu da bakin cikin ku, mun riga mun gano ku, ko makiya ne azzalimai, muna zama tsakani da Allah da ku, amma ku fata kuke wani bala'i ya afka mana. Mutu bi ghaizikum, ku mutu cikin bakin cikin ku, ba abin da zai same mu da izinin Allah. Inna Allah alimun bi dhati sudur, Allah ya san abin da kirazan ku suka koye na cutarwa a gare mu. Sai Allah tabaraka ta'ala ce
إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
Allah tabaraka ta'ala ce in tamsaskum hasanatu, in wani abun alheri ya same ku, suka ji cewa a'a an samu arziki ya shigo gida, wadata ta ƙaru, ana ta farin ciki, ana jin daɗi, su sai su koma ɗaki suna baƙin ciki. Zai ce money miss road, kuɗin nan bai biyo hanyar da ta dace ba, arzikin nan ba nan ya kamata ya sauka ba. Wato ba sa farin ciki, gashi kuma da su ma za a ci arzikin domin kuna tare, amma ba sa farin ciki. Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa in tusibukum sayyi'atun, idan ko mugun abu, wata jaraba mummuna ta faru gare ku, yafrahu biha, sai su riƙa farin ciki suna jin daɗi, sai ai da kyau, ai gashi nan sun kunyata, ai sun je, sai su ta dariya. Alama in su biyu ne ko su uku ne su riƙa tafi suna ambatan abu, ai sai na ga wani yayi kaza, ai Alhaji sai na ga kawai ya shiga ya dafa kai kaza kaza kaza. Wa in tasbiru, amma Allah ce in kuka yi haƙuri, ku kiyaye dokokin da na samu, kar ku riƙa ɗaukan sa matsayin su ne makusantan ku, kudda kuɗin ku, wa tattaku, kuma kuka ji tsoron Allah, kuka kiyaye dokokin da Allah tabaraka ta'ala shimfiɗa muku, la yadurrukum kaiduhum shay'a, mugun abinsu, mugun nufinsu, mugun tanadinsu ba zai cuta ba zai Allah ba zai bari ya cutar da ku ba. In dai kuna wa Allah da'a, shi kuma Allah ya alƙawarin zai kare ku. Saboda haka shi tunda kafiri ba rubuta mashi a goshin shi ake a ce wannan maci amana ne ba, sai ku yi taka tsantsan da duk wani kafiri. Sa'annan kuma ku yi mu'amala da shi ba tare da kun ja shi kusa da yawa ba ya san sirrin. Kuma ku ci gaba da addu'o'i, kuna roƙon Allah tabaraka ta'ala, in ma Allah ya jarabce ku da rashi ko kuma wani abin da ba daɗi, ku yi haƙuri, Allah tabaraka ta'ala zai canza muku da abin da yake shine alkhairi. Ku daidai dokokin Allah. Allah tabaraka ta'ala ce da zaran kun ji tsoron Allah, kun kiyaye shari'arsa, mugun nufinsu ba zai cutar da ku da komai ba. Inna Allah bima ya'maluna muhit. Allah ya san duka abin da suke aikatawa, duka ilimin Allah ya kewaye duk abin da suke aikatawa. Wato ma'ana zai kama su a lokacin da ya fi dacewa. Ku ne ku bi Allah, ku ji tsoron Allah, shi kuma Allah tabaraka ta'ala zai muku maganin arna waɗanda suke neman su takura muku. Allah tabaraka ta'ala sai ce
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم. إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala ce wa idh gadawta min ahlika, ka tuna ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka tuna wa sahabbanka a lokacin da idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital, kana nuna wa mu'minai wuraren da za su tsaya a yi jihadi. Wannan jihadin Uhud kenan. Kana cewa wani ku tsaya nan, su wani ku tsaya can, su wani ku tsaya can, kuma ga yadda za a yi, su wani ku za ku fara kai cappa, sa'annan sai su wani, wato masu mashi, sa'annan sai masu kibiyoyi, sa'annan sai masu hakan nan misali. Wallahu samiun alim, Allah yana jin kuma masanin halin da kowa ke ciki ne. Ashe jihadi, in za a yi jihadi sai an samu shugaba. In aka samu shugaba kuma wajibi ne a yi shugaba biyayya. Jihadi harkar maza ce, amma mata ma suna iya yin jihadi. Sa'annan kuma masu jihadi kar su saba wa Allah, domin suka saba wa Allah tabaraka ta'ala, shi kuma yana iya cire taimakon da ainihin ya alkawari ga masu jihadi. Ma'ana Allah yana taimakon masu jihadi matuƙar ba sa sabon Allah, amma da sun fara sabon Allah sai ya cire hannunsa, ma'ana ya daina ba su taimako. A takaicen takaicawa, wannan yaƙi na Uhudu shine yaƙi babba na biyu bayan Badar a tarihin musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce akwai wasu maharba, su gwanaye ne a harbi, su hau dutsen Uhudu su jira, su dai su sa ido su ga yadda yaƙin zai kasance, kar su sauka daga dutsen har sai an ƙare yaƙi, kar su sauka daga dutsen nan har sai an ƙare yaƙi, sai yaƙi ya ƙare. To haka aka yi, ya shirya masu mashi da masu takoba da masu kaza, aka ce da kun yi waɗannan su fara kaiwa can ba, daga nan sai waɗannan, daga nan sai a ya musu. Lokacin da kafiran Ƙuraishawa suka ga ana galaba a kansu, sai suka fara guduwa. Su dama kafirai ba su da kunya, suna iya guduwa a yaƙi. Mun ko a musulunci baya halatta mutum ya gudu ana yaƙi. Su ko sai suna ta tsallake mata da waye da suna da zubar da gwalagwalai sun musu nauyi a jiki, suna zubarwa suna guduwa guduwa sosai. To sai waɗancan da ke saman dutse suka ce, a yaƙi ya ƙare, mu je mu ɗebi ganima, mu ma ɗebi ganima ta da mu. Shugaban sai ce, a manzo ce kar mu sauka har sai an ƙare yaƙi. Suka ce to yaƙi ya ƙare tun da kafirai suna guduwa. Ya ce a'a, shi ne ba zai sauka ba. Sai suka sauko. Wannan sauko wanda suka yi sun saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kenan sun saba wa Allah. Allah tabaraka ta'ala sai azabtar da su, azabtar da su ta hanyar kafirai irin su Khalid dan Walid kafin musulunta, sai suka yi dabara suka zagayo bayan dutsen. Mu kuma mu sani ba, kawai sai muka ji harbi da suka ta baya. Mun juyo mu kare kanmu, waɗancan da suke guduwa suka ga an daina bin su, wani abu ya shagaltar da mu, sai suka dawo. Shikenan sai muka zamanto a tsakiya, yaƙi sai ya daban bayan mu kafirai, gaban mu kafirai. Ya za mu yi, wasu wa za mu fuskanta? Shine da ake cewa gaban kura baya sa yaƙi. A takaicen takaitawa ne, an samu kusan mutum 70 da suka yi shahada a wannan yaƙi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka fasa mashi kai, aka karya mashi haƙora. Wanda suka yi shahada wajen kare manzon Allah suna da yawa. Aka hau da shi saman dutse don a tserar da shi. Shaidan har ya fara baza mummunan labari yana cewa an kashe Muhammadu, wa qutila Muhammad, an kashe annabi Muhammadu. Daga cikin mu'minai akwai wanda suka yi rauni, suka ce to an kashe manzon Allah, to ya za mu yi? Wasu suka ce bari su tafi, wasu kuma suka ƙara ƙarfi suka ce to ai abin da ya kawo mu don mu shahada ne, idan manzo Allah ya shahada mu me muke jira? Suka ƙara samun ƙarfi, ƙwarin gwiwar da za su yi jihadi. Wasu saboda rintsewa har sun gudu, wasu kuma suka tsaya suka ce za su gaskata wa Allah alƙawarin da suka yi, za su yaƙi har su yi shahada. Haka kuma suka yi. A taƙaicen taƙaitawa dai wannan yaƙin an ji jiki, sai da Allah tabaraka ta'ala ya aiko da mala'iku suka taya mu. Ba ci hakan nan to da ba kanta. Allah tabaraka ta'ala a nan yake cewa wa in galawta min halika tubawul afa ayat ta Garko ce in hammat ta'ifatan minkum an tafshala. In hammat kuma ka gaya musu lokacin da ɓangarorin nan guda biyu daga cikinku yadda ainihin suka yi ƙoƙarin su yi rigima, su yi faɗa tsakaninsu saboda maganar yaƙi. Wasu suka ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba cewa ya mu zo mu yaƙi ba, cewa ya mu zo mu karɓi ganima. Abu Sufyan ya taho daga Suriya, ana tunani ya je fatauci ya kawo abinci ya kawo kaza, mu zo mu karɓa. To kuma shikenan sai labari yanzu ya canza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yaƙi za a yi. Saboda haka ne su suna ganin a'a ba za ba lokacin yaƙi ba ne yanzu. Sai wani ana ce masa Abdullah bin Ubay bin Salul sai ya ja mutanen sai ya ce a mu koma Madina, gaskiya ba yaƙi muka fito ba. Wasu kuma daga cikin mutanen Madina suka ce ya Rasulullah, duk abin da ka ce za mu yi shi za mu yi, ba za mu yi maka yadda ainihin mutanen annabin Musa suka yi masa ba. Suka ce wai idhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Wannan yaƙin ka je ka yi kai da ubangijin ka, mu muna nan muna jira ku. Suka ce ba za mu yi maka haka ba. Allah ya ce wallahu waliyuhum, Allah kuma dai yana tare da su waɗanda suka ce za su yi yaƙin su bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da waɗanda suka tsaya suna ta inda inda, banda waɗancan da suka gudu, waɗancan da suka jaye jikinsu suka gudu, wannan ta faɗi musu. Amma waɗanda suka jajirce suka tsaya kawai don dai an samu ainihin kace na ce da fari, suka tsaya suka yi yaƙin nan. Don mutanen Madina sun riga mutanen Makka miƙa wuya, har mutanen Makka suka zo suna jin nauyi, suna jin kunya kamar ba su kyauta ba. Allah tabaraka ta'ala yana tare da su duka. Wallahu waliyuhum wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Kawai abin da ake so shine mu'minai su riƙa tawakkali. In Allah ko manzon Allah ya ce kaza, ku yarda kawai ku bi, Allah yana tare da ku. Amma idan kuka saba ma Allah ko kuka saba wa manzon Allah, to Allah tabaraka ta'ala sai ya cire taimakon da zai ba ku. An fahimci wannan? Na'am. Wasu suka ce ta'ifatani minhum ɗin nan Banu Salima da Banu Haritha, ɓangarorin sojojin manzon Allah ne, su ne suka fara jayayya tsakaninsu. Allah tabaraka ta'ala ce duk kuma yana tare da su, tunda dukkaninsu masu biyayya ga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kawai dai inna ma wasu na ganin kamar ba lokacin da aka ce ayi kaza ba ne, wasu kuma suna ganin a'a ai ba sai lokacin yayi ba, in dai manzon Allah ya ce kaza kawai abi. Shi sa Allah tabaraka ta'ala ce duk Allah yana tare da su, duk yana ƙaunar su. Wani yana son ya fahimta ne kafin yi, wani kuma yana son yi daga baya fahimtar ta zo masa.
Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Sai Allah yake cewa wa laqad nasarakumullahu.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Kuma Allah tabaraka ta'ala sai ya ƙara tuna musu yake cewa wa laqad nasarakumullahu bi Badr, ku fa tuna cewa Allah ya ba ku nasara a Badar. Wa antum adilla, a lokacin kuna kaskantattu, ma'ana ba ku da yawa. Lokacin mazaje masu ƙarfin da za su yi yaƙi ba su wuce 300 da wani abu ba. 300, ba wai 3,000 ba ko 30,000, a'a 300. Kuma ba ku daɗe da hijira ba daga Makka zuwa Madina, don shi ne yaƙin farko. Irin jikinku bai gama murmurewa ba, yunwa da ciwo duk ba su gama barin jikinku ba, ba ku da ƙarfi sosai, kuma ba ku da kuɗi balantana ku sai makamai. Babun daidai ya taru da yawa, ba ku da isassun makamai ko dawakan hawa ko raƙuma, ba ku da ainihin cikakkiyar lafiya, ba dukkan ku ne ke da lafiya ba, ba ku da, amma Allah tabaraka ta'ala ba ku nasara. Sun kuma ga su can ƙosassu da kayan fada sun fi dubu wanda suka taho, amma ku 300 nan Allah tabaraka ta'ala ya ba ku nasara a kansu. Walaqad nasarakum Allah bi Badrin wa antum adilla fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tashkurun, don ku zamanto masu godiya, ku zama masu godiya ga Allah. Ku ji tsoron Allah, ku zamanto masu godewa Allah a cikin gudunmawa da falala da taimako da yake muku. Allah yana son a riƙa masa biyayya. In dai kuna masa biyayya, shi kuma Allah ya alƙawarin zai ba ku gudunmawa, zai taimake ku. Amma idan kuka saba ma Allah, sai Allah ya ƙyale ku. An fahimci wannan? Duk wacce ta dogara ga Allah, Allah zai ba ta mafita. Amma duk wacce ta dogara ga wani, sai Allah ya ƙyale ta da wannan wani. Boka ne ko malamin tsubbu ne ko ma me ake kiransa, sai Allah tabaraka ta'ala sai ya ƙyale ta. Dabararta ta fice ta in za ta iya. Amma kun dogara ga Allah, to ba abin da zai same ku, babu. Ku riƙa yawan addu'a kuna roƙon Allah tabaraka ta'ala kariya safiya da maraice. Duk wanda ya riƙe zikirorin safe da zikirorin yamma, babu abin da zai cutar da shi da izinin Allah. Allah tabaraka ta'ala sai ce il taqulu lil mu'minin.
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3,000 من الملائكة منزلين.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala yake cewa id taqulu lil mu'minin, kuma ka tuna lokacin da kake cewa mu'minai, kana musu huɗuba, kana gaya musu. Ashe kenan kafin a fara yaƙi sai an yi huɗuba a ɗan caza zukatan mutane, mutane su ji cewa da gaske yanzu kam za su shiga jihadi kan jiki kan ƙarfi tsakani da Allah, ba tsoro ba gudu ba ja da baya. To daga cikin huɗubar da shugaba zai shine sai Allah tabaraka ta'ala ce ka tuna lokacin da kake ce musu alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum, shin bai ishe ku ba Ubangijinku ya taimake ku bi 3000 min al mala'ikati munzalin, da taimakon mala'iku 3000, 3,000, dubu fa har uku. In kuna tunanin ku 300 ne kawai, to Allah zai aiko mala'iku 3,000 su taya ku yaƙi. Ba wai 300 ba, ba uku ba, ko mala'ika ɗaya ne ma ya isa ya taya su yaƙi, ballantana har 3,000. Allah tabaraka ta'ala yake cewa Wa'annan mala'ikun munzalin, masu za su sassauko ainihin ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, hakan nan har zuwa cikin duniya. Allahu akbar. Mala'iku suka zo suka taya su yaƙin Badar, saboda ba su da yawa, ba su da ƙarfi. Sabai sukan ce mukan gane mutum ne ya kashe kafiri ko mala'ika ne ya kashe kafiri ta hanyar raunin da ke jikin kafirin. Idan takobi ne, ciwon takobi kowa sani zai fasa jiki, amma mala'iku da bulala suka zo, bulala, bulala, ba wai takobi ko mashi ba, amma suka zabga wa kafiri bulala sai ya rabe biyu. To ƙarfin mala'ika ya sha bamban da ƙarfin mutum. Da sun zabga masa bulala sai ga kawai kafaɗa ta sauka. Sukan ce wannan ba hannun mutum ne ya kashe kafirin nan ba, mala'ika. Allah tabaraka ta'ala ya gaskata ainihin labarin da ya ba su kenan. Ya aiko musu mala'iku sun taya su. Allah tabaraka ta'ala sai ce bala.
بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala sai ce bala, haka ne haƙiƙa kuna san Allah ya baku wannan taimakon da gudunmuwar mala'iku 3,000. Sai Allah ce in tasbiru, amma in kun yi haƙuri wajen haɗuwa da abokan gaba. Domin haɗuwa da abokan gaba yaƙi sai an yi haƙuri, baya da daɗi, amma kuma a ƙarshensa in kuka yi nasara akwai daɗi. Za ku samu ɗaukaka, za ku samu nasara, za ku samu kwanciyar hankali, arziki zai ƙaru muku, za ku samu walwala. Mutane za su iya kaiwa ko ina a doron duniya saboda kuke da nasara. Allah tabaraka ta'ala zai jefa tsoro a cikin zukatansu, amma sai kun yi haƙuri. In tasbiru, in kuka yi haƙuri, wa tattaqu, ku ji tsoron Allah, kar ku saba ma Allah. Shi Allah ba son mujahidi yana saba masa. Wa ya'tukum min fawrihim hada, kuma suka zo muku a wannan lokacin. Ku yi haƙuri da wannan lokacin, komi zafi, komi sanyi, komi dare, komi rana, wannan lokacin. Sai Allah ce yumdidkum rabbukum bi 5000, Allah zai ƙaro muku gudunmuwar mala'iku 5,000 min mala'ikati musawwimin, masu rawani, za su zo da sifa iri ɗaya, duk su yi rawani. Allahu akbar. Amma da sharaɗin fa sai kun yi haƙuri, sai kun yi kar ku gudu. Wa man yuwalli duburahu yawma idhin illa mutaharrifan wa man wa man yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah.
يوليهم يوم ومن يوليهم
Wanda ya gudu ana jihadi, ya juya baya ga kafirai, ya ba su baya, ya gudu ke, sai dai in yana da wata hila, dabarar yaƙi, so yake ya canza wuri zuwa wuri ko ya ba da gudunmawa a can ya bar nan, ko wata hila ne. A guduwa ya da gaske, Allah tabaraka ta'ala yake cewa wannan ya shiga cikin fushin Allah, kuma jahannama ce makomarsa, tir ta zama makoma. Ashe ba a guduwa in ana yaƙi, haƙuri ake yi a daure, imma shahada wa imma nasr, ko dai mutum ya shahada ko a ci galaba akan kafirai a dawo da ganima gida. Duk wanda aka yi nasara ce a gun mumin, in ya yi shahada ya ci nasara, domin aljanna straight, kai tsaye. Idan kuma mun yi nasara ne a kansu, za mu dawo gida da ganima, mu raba ganima. To duk wanda ta faɗi sha ce a wajen mumini. Allah tabaraka ta'ala sai yake cewa wa ma ja'alahu Allah.
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala sai yake cewa wa ma ja'alahu Allah, Allah bai sanya wannan labarin da ya baku na taimakon mala'iku da za a yi ba illa bushra lakum, sai dai bushara. Domin kuka ji Allah tabaraka ta'ala ce zan taimake ku, to ai bushara ce, kun tabbatar kawai za ku yi nasara a yaƙin ko kafin a fara gwabzawa. Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa litaqma inna qulubukum bihi, dan zukatanku su samu natsuwa da wannan labarin, ku fuskanci jihadin nan ka'in nan. Waman nasru illa min indillah, amma ku sani fa nasara daga wajen Allah take, ba daga wajen tattali ba, ba daga wajen yawa ba. Kar ku ga wai kuna da yawa ko ba ku da yawa, kar ku yi tattali ko ba ku yi tattali ba. A'a, da tattalin ku da yawan ku ba shi ke ba da nasara ba. Inda shi ne da kafirai ba a taɓa cin nasara a kansu ba. Domin ko da yaushe za mu yi jihadi da kafirai sai sun fi mu yawa, sai sun fi mu makamai, sai sun fi mu alamar jin daɗi da kuɗi, za su nuna duniya su fa suna da wadata. Amma kuma sai Allah tabaraka ta'ala ya ba mu nasara a kansu, sai ya sanya mana su da dukiyoyinsu da matansu da 'ya'yansu ganima gare mu mu musulmai. So ba wai yawa ba shike ba da nasara. Wa yawma Hunain id a'jabatkum kathratukum, lokacin yaƙin Hunain kuna ta al'ajib, kuna ta alfari, ai yau muna da yawa, kai wannan karan kai musulmi muna da yawa. Allah tabaraka ta'ala ya ba ku mamaki. Nasara tana ga hannun Allah ne. Ku nemi nasarar ku a wajen Allah, ku nemi taimakon Allah ya ba ku nasara. Wa man nasru illa min indillah al-aziz, Allah shine mabuwayi wanda ba wanda ya sai gagari Allah. Babu yawan da za ta gagari Allah, babu ƙarfin da zai gagari Allah, babu mutumin da zai gagari Allah. Allah tabaraka ta'ala ya fi ƙarfin kowa da komai. Alhakim ko mai hikima ne a cikin duk abin da ya zartar, duk abin da ya hukunta. Da ya hukunta zai ba mu nasara, akwai hikima a ciki. Ba wai kawai dan a mu ba mu da yawa ba ne. Akwai nasara, don akwai hikima, domin ya taimaki addinin shi, in ya taimake mu addinin shi zai ci gaba ya ƙarfi ya wanzu. Gashi kuma har zuwa yanzu muna cikin addini. Wayannan ayoyin sun sauka tun shekara 1400 da wasu abubuwa, amma gashi addinin ƙara faɗi yake, ƙara bunƙasa yake. Ashe kenan akwai hikima da ta sa Allah tabaraka ta'ala ya taimaki sahabbai. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala yadda ya taimaki sahabbai mu ma ya taimake mu. Allah sai ya ce
ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala ce liyaqta, Allah ya yi haka ne ya ba ku nasara saboda akwai hikima. Liyaqta tarafan min alladhina kafaru, don a yanke wani ɓangare na kafirai. Allah tabaraka ta'ala cikin hikimarsa sai ya kaddara gaggagaggan annan da suka takura wa sahabbai a ainihin Makka, sai Allah ya kaddara wasu sun fito yaƙin Badar din. Allah tabaraka ta'ala ya halaka su. Kun ga yaqta tarafan min alladhina kafaru, dan a yanke wani ɓangare, wani sashi, a karkashe wasu daga cikin kafirai, a samu sauƙi wa musulunci. Musulunci ya dan samu sauƙin tsangwama, sai aka fito da wasu daga cikinsu suka zo yaƙin Badar. Allah tabaraka ta'ala ya ba da iko aka karkashe su. An rage mugun iri, aw yakbitahu, ko kuma a kaskantar da su, a wulakantar da su, a nuna wasu an ci nasara a kansu, ko a kama bayi. Babu kaskanci da ya kai mutum ya shiga bauta. Fayanqalibu, su koma gida kha'ibin, suna masu hasara, suna masu kaskanci, ba su samu komai ba. Mutanensu a gida su riƙa masu dariya, suna zunɗinsu, suna gulmarsu, an karya alƙadarinsu saboda gaba kar ga wasu ƙara tunanin za su fito su yaƙe ku. Ashe akwai hikima da ta sa Allah tabaraka ta'ala ya sa suka fito daga Makka suka zo don su yaƙe mu. Mu kuma Allah tabaraka ta'ala ya fito da mu daga Madina, muka haɗe muka yi wannan yaƙi. Akwai hikima. Inda don son mu ne, zaɓin kanmu, ba za mu so mu yaƙi ba a daidai lokacin, saboda za mu ga ba mu da yawa, ba mu da kuɗi, ba mu da abinci, ba mu da sutura, ba mu da makaman da za mu yi yaƙin ma. Wasu mu suna neman lafiya ne, ya za mu ce za mu ƙirƙiri yaƙi? Inda ta mu ne haka za mu riƙa. Amma cikin hikimar Allah sai ya fito da mu, su ma ya fito da su don a rage mugun irinsu, kuma su koma gida suna masu ƙasƙanci, ana kallon su, ana musu dariya, ana musu izgilanci. Sun kasa yin nasara akan musulmi waɗanda ba su da yawa, kuma yunwa da ciwo duk ya gama cinsu, amma sun kasa yin nasara a kansu. Wannan ma Allah tabaraka ta'ala hikima ce ya gwada, sai aka karya alƙadarinsu. Shi sa da aka zo Uhud suke guduwa. Kafiri yana yadda ya rena musulmi, amma sai gashi yana guduwa, yana tsallake mata da yara, da yana zubar da gwalagwale, suna kaza kaza. Ko wannan abu ma nasara ce, kuma ba ta wuce alaka da abin da ya faru ba a Badar. Suna ganin kamar anya, to kuma anyan ne, saboda ai ba mu kaɗai muka yi yaƙin ba, har da mala'iku. Allah tabaraka ta'ala yake cewa laysa laka min al-amri shay.
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Na'am, ya zo a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahu, yaya mutanen da suka rotse kan annabinsu za su taɓa yin nasara kuwa? Wato ba za su taɓa yin nasara ba. Ashe shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama an aiko shi ga dukkanin duniya ne, musulmai da kafirai, duk shine annabin mu. Da muka amsa ana kiran mu ummatul ijaba, su kuma da wasu amsa ba tukuna ana kiransu ummatul da'awa, amma duk al'ummar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Sai manzon Allah yana cewa ya ko mutane za su ci riba duniyarsu da lahiransu da suka fasa kan annabinsu. Ashe kafirai ma annabi Muhammad annabinsu ne, ya kamata su yi imani. Manzon Allah yake cewa wa kasaru rubaiyatahu, suka karya mishi haƙorin gaba. Wa huwa yad'uhum ila Allah, a halin yana kiransu zuwa ga Allah. Me laifinsa? Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Allah tabaraka ta'ala yana magana akan ashabul ukhdud. Allah tabaraka ta'ala yake cewa kafirin sarki bai azabtar da mu'mine ba sai dan sun yi imani kawai da Allah. Wato a nan ina nufin wa'annan kafiran ba su ce suna son su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ba dan komai ba ne sai don kawai ya ce su yi imani da Allah. Ba cewa ya su ba shi kuɗi ba, ba cewa yana son ya shugabance su ba, ba wani abu. Ku daina bautar gumaka, ku zo ku bauta Allah shi kadai. Shine fa kawai abin laifin manzon Allah kenan ma yayi laifi a gunsu. Allah tabaraka ta'ala yake cewa
ولله.
Daga nan sai Allah tabaraka ta'ala ya saukar da wannan laysa laka min al-amri shay'un, ma'ana al-qunut da kake yi da kuma addu'o'i da kake yi akan waɗannan mutanen, ka ƙyale su ya Rasulullah. Laysa laka min al-amri shay'un. Allah tabaraka ta'ala ce aw yatuba alaihim, ko Allah tabaraka ta'ala ya yafe musu, wato wasu su musulunta su zamanto sahabbanka nagari, aw yu'adhibahum, ko kuma Allah tabaraka ta'ala ya azabtar da su duniya da lahira. Duniya a yi jihadi a kansu, a kama su ko a karkashe su, ko kuma a kama su zama bayi, ko kuma a lahira Allah tabaraka ta'ala ya sa su a wuta.
Fa innahum zalimun, tabbas azzalumai ne, sun yi zalunci, abin da suka yi maka ba daidai ba ne. Kenan in Allah tabaraka ta'ala ya ga dama yana iya azabtar da su tun a nan duniya. Idan Allah tabaraka ta'ala kuma ya ga dama, ashe ganin daman Allah ne, yana iya yafe musu, yafe musu ɗin nan ta hanyar musulunci, sai su musulunta. Akwai waɗanda an je jihadi an kamo su a matsayin bayi, da suka zo cikin musulmi suka ga musulunci, a hankali a hankali kuma sai suka musulunta, suka musulunta, suka kyautata musuluncinsu. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah zai yi mutane biyu murmushi. Mutum ne musulmi ya tafi jihadi, sai kafiri ya kashe shi, kun ga zai shiga aljanna. Sai aka kamo wannan kafirin a matsayin fursunan yaƙi, da ya shigo cikin musulmi kuma ya ga kyawun musulunci sai ya musulunta. Da aka je wani jihadin sai shi ma ya shahada, shikenan ba kare bin da. An fahimta, ya tura wani aljanna, shi ma da ya musulunta ya tafi jihadi sai wani ya tura shi aljanna, shikenan dai yan aljanna. Allah ka samu aljanna, Allah samu cika da imani. Allah tabaraka ta'ala ce fa innahum zalimun. Ina ganin za mu tsaya nan sai mu amsa tambayoyi in akwai. Mun tsaya kenan aya ta 128 ko?
Eh.
Za mu tashi 129 in Allah ya so. Inda tambaya a yi tambaya kafin mu addu'ar rufewa, in kuma babu tambaya shikenan sai mu tashi dan lokacin baya yi. Hal min su'al? Babu. To masha Allah, tabarakallah. Insha Allah darasin mu na gobe sai mu ci gaba.